أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmai na cikin wannan majamu'a mai albarka, maza da mata, manya da yara, a kama daga kan dukan muƙaddamanmu da wa'izanmu gaba ɗaya, ine mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka ina mana barka da sallah wacce muka gabatar ta wannan shekara, da fatan mun fita daga azumin watan Ramadana lafiya, wato na wannan shekara. Allah ta'ala ya nuna mana na baɗi inda nisan kwana. Mun gode Allah. Sannan kuma insha Allahu mun dawo karatunmu kenan na nahau, wato na Ajurumiya da muke gabatarwa, da kuma littafin Ashariyatu na wa'azi. Kusan kullum ina sa rana sai in daga, in sa rana in daga. To naga kawai gara in ture iblis din, da wani lokacin shedan ne, kana zaka koma karatu za ka sai ga kuma shiru. To nace kawai ko da ban sanar ba dai, bari dai ai karatun kawai sai a saki. To da haka insha Allahu ga karatun da yanzu mun dawo. Amma kuma in nayi karatun yau, duk tunda dama a sati sau ɗaya ne muke yi, to zan tantance. Na mance ma ni wallahi ranar da muke idan karatu yana jin sau uku ne aka yi, zama uku ne. To na mance wace ranar ne dama na tsayar mana muke karatun. To amma idan nayi na yau din, to kuma zan tantance in ga wace ranar ce kuma za mu ajiye. In kuma an samu wani ya tuna min a cikin ku, do Allah a tuna min wace ranar ce dama nake mana karatun. In ko ba iya tunowa ba, to zan sake ajiye wata rana sai a dinga yi. To za mu fara da Ajurumiya din, shafi na 7 kenan. Mun kwana walin nasbi khamsu alamati, nan za mu tashi. Bismillahir rahmanir rahim. Walin nasbi khamsu alamatin: alfatahatu wal alif wal kasratu wal ya'u wa hasfun nuni. Hudu kenan sun tabbata. Malam yace walin nasbi, to ga nasaba dai, ita nasba tana da alamomi guda biyar. Lin nasbi khamsu alamatin, akwai alamomi biyar da za ka gane cewa wannan wajen wajen nasba ne. Na ɗaya akwai alfatahatu. Duk inda ka ga fataha, to wannan fatahar ita ce alamar nasba, ma'ana mai wakiltar nasba, fataha kenan. Wal alif, hakanan idan ka ga alif, shi ma yana wakiltar mai nasba, ma'ana alama ce ta nasba. Za mu zo ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin abin da kuma yadda misalan suke. Wal kasratu, sannan akwai kisra. Akwai inda za ka ga kisra ce gata, amma kuma alama ce ta nasba, shi ma za mu zo. Wal ya'u, sannan akwai ya, za ka ga ya ta zo, amma wannan ya ɗin alama ce ta nasba. Wa hasfun nuni, akwai kuma inda za ga an shafe nuni, ma'ana nu'ara, kwata-kwata ma an shafe ta, babu ita. To wannan shafewar alama ce ta nasba, ma'ana mai wakiltar nasba. To wannan su ne, ina jin biyar ma kenan ko? Alfatatu ɗaya, wal alif biyu, wal kasratu uku, wal ya'u huɗu, wa hasfun nuni biyar. Ɗazuna ce huɗu, ashe biyar ne. To za mu bi su, malam zai kawo su ɗaya bayan ɗaya ya faɗi ta yadda suke zama alamar nasba. A farko da ya ce walin nasbi kamsu alamatin, sai ce alfatahatu. To zai ɗauko alfatahatu ɗin ya gaya mana ta inda take zama alama ta nasba in an ganta. Sai mala ya ce to fa ammal fatahatu, to amma ita wannan fataha da muka ce alama ce ta nasba, fatakunu alamatan lin nasbi fi thalathati mawadi', tana kasancewa alama ce ita fataha din kenan, tana kasancewa alamatan wata alama, tana kasancewa wata alama lin nasbi ga nasba. A ina? Fi thalathati mawadi', a wajeje guda uku. Akwai waje ɗai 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 har uku wanda a nan take zuwa. In banda nan gun ukun, to ba inda za ta zo ta zama kuma alamar nasba. Ma'anar kenan fatahar da muke magana ba, akwai wajeje ɗai ɗai har guda uku wanda ta nan za ta zo. In ba ta nan ba, to ba za ta zo ta wani waje ba. Kaga dai na ɗaya, fil ismil mufradi, A suna wanda yake tilo, mufradi ƙwaya ɗaya. Ismul mufrad, inda ismi ne guda ɗaya wanda yake mufradi, to takan zo a nan. Misali, wato kamar da kace ra'aitu zaidan, na ga Zaidu. To kaga zaidan mafa'ul bihi ne mansub, yawa, tun daga fataha nan misali. To kaga a nan zaidan ismi ne wanda yake mai mufrad, da haka sai fataha ta zo kansa. A wannan kenan. Yawwa, kamar dai da na faɗa ɗin kenan. Wannan kenan. Yawwa, menene? Yawwa, fil ismil mufrad, a cikin ismi mufradi, kamar da nace ra'aitu zaidan din kenan. Sannan gu na biyu, wa jam'i takfir, wa jam'i taksir, da kuma jam'i wanda yake karyayye, jam'i takasir. Kamar me kenan? Kamar da kace ra'aitu rijalan, ka gani, ra'aitu rijalan. To kaga a nan rijalan mafa'ul bihi ne mansub da fataha, kuma ga ta nan ƙuru-ƙuru ana kallanta, da fatan ana fuskanta. Wannan kenan. Kaga jam'i takasiri kenan. Da haka fataha tana zuwa akan suna mufradi, fataha takan zo har yanzu akan wato jam'i takasiri. To idan ta zo kan suna mufradin nan, to sai ya zama wannan fatahar ita ce alamar nasba din. In ta zo kan jam'i takasiri, to wannan fatahar ita ce alamar nasba din kenan. Sai na uku, wal fi'l al mudari'i idza dakala alayhi nasibun wa lam yattasil bi akhirih shay'un. Sai kuma takan zo kan fi'ili mudari'i, ita fatahar kenan. Shine gu na ukun kenan, wato cikon na ukun kenan. Ita fataha takan zo kan fi'ili mudari'i, sharadin shine iza dakhala alaihi nasibun, in har me abin da zai kawo nasaba din ya shige shi, nasib ma'ana ismul fa'il nan, nasibun ala wazn fa'il, ma'ana iza dakhala alaihi nasibun, in dai abin da zai sa ma wannan fi'ilin ya zama wato ya zama fataha in ya shigo shi. Da fatan ana fuskanta. Ita karatun Ajurumiya kamar a ɗan cikurkuɗe yake, amma aka tattara hankali insha Allah za a fahimci komai. Da ya ce wal fi'ilil mudari, fataha takan zo kan fi'ili mudari'i. Wanne irin fi'ili mudari'i? Idza dakhala alaihi nasibu, idan wani abu mai sa shi nasba ya shigo masa. Sannan shar'i na biyu, walam yattasil bi akhirih shay'un, ya zama kuma wani abu bai sada a ƙarshen fi'ili mudari'in ba na daga nuna tawkid as-saqil ko kuma al-khafif. Misali kamar wanne kenan? Kamar da kace lan yadriba, kaga dama ai lan tana daga cikin adat na me? Na nasba. Lan dama fataha take yi, ko kuma ce yawa lan wato nasaba take yi. Ma'ana da kace da kaga lan tana daga cikin kayayyakin aiki da suke sa ma fi'ili nasba, kamar da akwai an, yawa, lan da sauransu, irin su lan, izan, kai, duk waɗannan suna sa nasaba dama. To saboda haka idan fi'ili mudari'i ya zama wani abu ya shigo masa, wanda kuma wannan abin dole ne da fi'ili mudari'in ya zama fataha, sannan kuma ya zama ƙarshen fi'ilin bai sadu da wani abu wanda zai iya jirkita shi ba, to kenan a wannan lokacin to fataha ta shigo kenan. Da haka ita kuma wannan fatahar da ta shigo to shine alamar nasba din. Da haka kamar da kace lan yadkhula, kaga a nan asluhu asalinsa yadkhulu ne da ruhu'a. To me yasa aka ce la lan yadkhula? Me yasa aka ce yadkhula? Saboda zuwan lan. To saboda haka a nan yanzu sai ka ce lan yadkhula, lan yadkhula, kaga Wato wannan lan din shine nasibun din kenan, ma'ana me yasa fi'ili mudari'in ya zama yayi nasba. To shikenan, sannan kuma sharadin kar wani abu ya sada a ƙarshen fi'ilin. Misali a nan, kamar nuna taukidi, karka ce idan bai zama lan yadkhulanna, ma'ana larabcin yayi za a iya cewa lan yadkhulanna. To amma a nan wato akwai mahanga biyu. Shi a wajen mai Ajurumiyya, duk abin da ya zo a ƙarshen fi'ili mudari'i, in dai ya zo a ƙarshen fi'ili mudari'i, to wannan fi'ilin ba zai zama kenan yana wakiltar nasba ba. Ma'ana saboda mai, saboda shi wani abu ya shigo masa. To amma kuma ina ga zai iya yiwuwa don wani abu ya shigo mar din. Misali yanzu in kace lan harfu nasbin mabniyun ala sukuni yadkhulanna, zaka iya cewa lan yadkhulanna, ka iya cewa yadkhulanna a fi'ilun mudari'un mansubun a bifatatin zahira. Misali yawa lan yadkhulanna, ka iya cewa kuma sai ka ce kuma a yau a zaka iya cewa a lan yadkhulan, a haka ne lalle idan nuna taukidi ta shigo kan fi'ili mudari'i, to lalle dole ta canja shi, ba zai zama yayi fataha din ba, domin li'irabin zai zama kenan lan harfu nasbin mabniyun ala sukuni yadkhulan mafa'ulin yadkhulan fi'ilun mudari'un mabniyun ala sukuni littisalihi binun tawkid as-saqila ko kuma binun tawkid al-kafifa. Haka karatun yake. Lalle idan har wani abu ya zo ƙarshen fi'ili mudari'i, to lalle wannan wato nasbar ba za ta aiki ba, sai dai ya zama mabani, tunda asalinsa ya dukhulu ne, sai lan ta zo sai zama lan ya dukhula, to sai ga nuna taukidi, to sai nan kuma sai dai yi dauri kenan, sai dai yi sukuni. Idan fi'ili mudari'i ya zo ba wani abu da ya zo mar, to yana nan akan rufu'arsa. Idan fi'ili mudari'i ya zo sai wani abu mai nazba ya riga shi wanda zai juya shi, to sai ai mar fataha. Idan kuma wani abu ya shigo ya sadu da ƙarshen fi'ilin, kamar na nuna taukidin sa'ila ko kafifa, to dole wato sai a ko kuma nunin niswa kenan, to sai ai mar ɗauri. Kaga kenan yadkhulu lan yadkhula lan yadkhulan na, ka gani. To idan nunin taukidi ta zo sai a ce kenan yadkhulan fi'lun mudari'un mabaniyun ala sukuni littisalihi bi nuni tawkidis saqila, misali kenan. Ina fata ana fahimtar karatun. Kuma idan akwai wanda bai gane ba a wannan bayanan, to mutum ya iya yin tambaya sai a sake a dan warwarewa abinda ba a gane din ba, sai a sake yin bayani insha Allah. To saboda haka waɗannan guda uku sun fito, mu fahimci wannan ma'anar sun fito da ya ce mana ita nasba tana da alamomi, wato tana da alamomi guda biyar. Akwai fataha, akwai alif biyu kenan, akwai kasra uku kenan, akwai ya huɗu kenan, akwai hasfin nuni biyar. Kaga biyar ɗin sun tabbata. To sai fara ɗauko ta fataha, sai ya ce ita kuma tana kasancewa alaman nasaba ɗin a wajeje uku. To ga kuma gu ukun duk mun faɗe su fi salasati mawadi, cikin suna mufradi mun faɗa, kamar da kace a ra'aitu zaidan, sai jam'i takasir, kamar da kace ra'aitu rijalan, kaga biyu kenan. Sai fi'ili mudari'i wadda idza da kala alaihi nasibu, in wani abu mai nasba ya shige shi kuma ya zama ƙarshen sa, wato wani abu bai sadu da ƙarshen ba, to kaga an gama da fataha kenan. To sai maganar kuma alif, ta ina alif takan kasance alama ga nasba? To shine yanzu za mu ji. Sai mala ya ce wa ammal alifu, to amma shi alif fatakunu alamatan lin nasbi, ita ma takan kasance a alama ta nasba, amma ita ina? Fil asma'il khamsati, a sunayen nan guda biyar, asma'ul khamsa, a nan alif yake aikin sa na nasaba. Misali nahau, kamar da kace ra'aitu abaka, ka gani na ga babanka. Kaga ra'aitu fi'lu madin mabniyun ala sukuni, ra'aitu fi'lu madin Mabniyun ala sukuni. Wa damiru muttasil mabniyun ala dammi fi mahallin raf'i fa'il. Ra'aitu aba, sai ka ce mafa'ulin bihi mansubun bil alif, mafa'ulin bihi mansubun bil alif li'annahu min al asma'il kamsa. Sai ka ce wa huwa mudafun wa damiru muttasil, wannan kafin din kenan, wa damiru muttasil mabniyun ala al fatahi fi mahallil jarri mudafun ilayhi. Shikenan ka gama li'irabin. Duk da dai wannan li'irabin ba shine muhallin shahid din mu ba, mu tattara hankali. Muhallin shahid din mu a nan shine, kan na tsawaita mana, muhallin shahid din mu shine a nan inda alif takan kasance alama ga nasba. Shine malai ya ce to alif ɗin nan takan kasance alama ga nasba a cikin sunaye guda biyar. Su ne su abuka, akuka da sauransu ɗan uwan nan nasu. To kaga, to ka san akwai abuka, akwai abaka, akwai abika. To in ka ce abuka, to wannan rufu'a ce wannan wau ɗin. In ka ce abaka, to wannan alif ɗin fataha ce. In ka ce abika, yawwa, to kaga wannan ya ɗin kasra ce. To wannan kenan. To kaga yanzu da kace ra'aitu abaka, ina fata li'irabin ya fito. In zaka yi li'irabin sai kace ra'aitu fi'lu madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bi ta'il mutaharrika, at-ta'u damir muttasil mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il, aba maf'ulun bihi mansubun bil alif li'annahu min al-asma'il khamsa wa huwa mudaf, wa damir muttasil huwa al-kaf din kenan, wa damir muttasil mabniyun ala al-fatahi fi mahallil jarri mudafun ilayhi. Abaka, babanka. To saboda haka yanzu a nan in kace abaka, inda za a ce to menene alaman nasabar, tunda ai abaka mafa'ul bihi ne, sai ka ce wannan alif din shine alaman nasaba din. Eh, wannan alif din shi ke wakiltar nasaba, shikenan. Wa akhaka, da kuma akhaka dan uwanka. Ka gani, ra'aitu akhaka, shi ma li'irabin sa kamar wancan. Wa ma ashbaha zalika, da kuma abin da yi kama da wannan. Wannan kenan. Irin su dama asma'ul kamsa guda biyar ne: abaka, akhaka, faka, zimalin, wane ne ɗayan kuma? To da ɗayan na manta shi. Yawa, su guda biyar ne. Abuka, akuka, yawa, hamuka, yawa, fuka, zumalin, su ne su biyar gashi nan. Wa ma ashba zalik. To mun gama da alif, shi mun ji inda yake zama alaman nasba shi ma yanzu a waje a cikin asma'ul kamsa. To sai kuma mu tafi kan kasara da aka ce ita ma kisra akwai inda in ta zo, gashi kisra ce muna ganin ta, amma kuma in ta zo sai ta zama alama ta nasba din. To ita kuma ina kenan? Sai malam ya ce wa ammal kasratu, to amma ita kisran nan da muke gani, ita wannan kisra fatakunu alamatan lin nasbi, ita ma takan kasance alama ta nasba fi jam'il muannath salim, ita kuma a cikin jam'i muannasi salimi kawai take zama alamar nasba, ma'ana cikin jam'i na mace wanda yake kubutacce. Kamar me kenan a misali, duk da nan bai kawo misalin ba, kamar kenan ka ce a kamar da inda Allah ke cewa khalaqallahu samawati, ka gani, khalaqallahu samawati, Allah ya halicci sammai. Kaga in zaka yi li'irabin khalaqa fi'il madin mabniyun ala al-fath, Allahu fa'ilun marfu'un bi dammati zahira, ko as-samawati sai ka ce mafa'ulin bihi, mafa'ulin bihi mansubun bil kasrati, e ti din. To ai kaga ce kace Allah ya halicci kasai, khalaqallahu samawati, su kasai kawai suna sai suka ji an halicce su, kenan yanzu aikin shi ya fada kansu. To kuma dama duk mafa'ul bihi wanda aiki ya fada kansa fataha yake yi. To amma kuma kai gashi baka ji fatahar ba, dan da inda gwari gwari za a yi da sai a ce khalaqallahu samawata ta, to kaga ba haka za ce ba, samawati. To kenan yanzu Kenan ti wannan kisrar ita ce alamar nasba din. Kenan sai ka ce as-samawati mafa'ulun bihi mansubun bil alif, mafa'ulun bihi mansubun bil kasrati, saboda me? Li'annahu jam'u muannas as-salim. Haka zaka ce. Wannan kenan. To sai wanne? To shi ma mun gama da maganar kisra. Sai kuma ya, an ce ita ma ya akwai inda in an ga ya ita ma alama ce ta nasba. To kuma ita a ina shine za mu ji. Mala ya ce wa ammal ya'u, to amma ita kuma ya fatakuna alamatan lin nasbi, takan kasance alama wato ga nasba a ina? Fit tasniyati wal jam'i, ita kuma takan zo ne cikin tasniya abu biyu da kuma jam'i. Ita ya din kenan takan zo cikin tasniya wato da kuma jam'i. Kamar me kenan? Kamar da kace ra'aitu zaidaini, ka gani ra'aitu zaidaini, na ga zaidu biyu, na ga zaidani guda biyu. To ga in zaka yi li'irabi kamar da na faɗa ɗazu, ra'aitu ko fi'il madin mabniun ala sukuni liittisalihi bi ta'il mutaharrika, at-ta'u damir muttasil mabniun ala dammi fi mahalli raf'i fa'il, az-zaidaini sai ka ce mafa'ulun bihi mansubun bil ya'i, mafa'ulun bihi mansubun bil ya'i li'annahu musanna. Shikenan ka gama li'irabin ka. Mafa'ulun bihi mansubun bil ya'i li'annahu musanna, mafa'ulun bihi ne wanda aka yi man nasaba da ya. Dalili kuwa saboda abu biyu ne, shine kawai wannan shine. To wannan kenan. To sai kuma jam'in da ya faɗa, ta ina ya takan zama alaman nasba ga jam'i. Nahau kamar da kace kenan ra'aitu zaidina, na ga zaidodi da yawa, ra'aitu zaidina kenan sai kace ra'aitu fi'il madin mabniun ala sukuni ko a litisalihi bi ta'il mutaharrika, at-ta'u damir muttasil mabniun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il, az-zaidina sai ka ce mafa'ul bihi a mansubun bil ya'i li'annahu jam'u muzakkar as-salim. Shikenan az-zaidina li'annahu jam'u yawa mafa'ulun bihi bil ya'i, mafa'ulun bihi bil ya'i li'annahu jam'u muzakkar as-salim. Shikenan ka gama. To mun gama da mun faɗi misalai na huɗu, sai na ƙarshen na biyar, cewa akwai inda in an share nu'ara, nuni kenan, in an share ta to hakan na nuna alamar nasba. To shine yanzu za mu ji shi kuma na ƙarshen. Malai cewa amma hasfun nuni, to amma shafewa nu'ara, a shafe ta gaba ɗaya, fa yakunu alamatan lin nasbi, shi ma yakan kasance wannan sharewar yakan kasance alama ga nasba. A ina? Sai malai ce fil af'alil khamsati, shi kuma cikin af'alil khamsa, wato ayyukan nan guda biyar. Akwai af'alil khamsa guda biyar, to a waɗannan wajen ne irin su yaf'aluna nan, taf'aluna, irin su dai yawa wannan. To kamar ya kenan da ya ce a wato menene a sharewa nuni yakan kasance alama ga nasba a af'alul kamsa allati raf'uha bi sabatin nuni, wadda ada rufu'a ta shine tabbatan nuni din. Wato inda ba a ture ta ba to shine alamar rufu'arta. To malama ko misali ɗaya bai kawo ba, ajruma kenan, wai wane mutum karatun zaure. Ba za ka je menene ake cewa kulasa ko bahasi ko abin nan ba. Allah ka kyauta. To da ya ce wa amma a hasfun nuni fa yakunu alamatan lin nasb fil af'al al kamsa, amma sharewa nuni yakan kasance alama na nasba a cikin wato ayyukan nan guda biyar. Wannan ayyuka biyar su ne kamar da kace yaf'aluna ko taf'aluna da sauransu, wanda wannan na'in tabbatar ta shine rufu'ar, ma'ana raf'uha, rufu'ar wannan af'alul kamsa din Bi sabitin nuni, da tabbatan nuni din ne. Ma'ana yanzu da kace yaf'aluna, ko in zaka yi li'irabin yaf'aluna, sai ka ce yaf'aluna fi'ilun mudari'un marfu'un bin nuni li'annahu min al-af'alil khamsa. Haka zaka ce yaf'aluna fi'ilun mudari'un marfu'un bi subutin nuni li'annahu min al-af'alil khamsa. To idan an share nu'arar kuma, to sai zama alama na nasba. Kamar ya kenan? Shine kamar da kace kenan lan yaf'alu. Kaga yanzu a nan ba za ka ce lan yaf'aluna ba, a'a, ka kwamsa. In lan ta zo, duk abin da zai sa nasba in ya zo kan af'alul kamsa, to sai dai a share nu'arar. Ma'ana kenan idan ka kawo lan, sai ka ce lan yaf'alu, to sai zama lan, sai ka ce lan harfu nasbin mabaniyun ala sukuni, ko harfu nasbin mabaniyun ala sukuni. Yaf'alu, sai ka ce fi'ilun mudari'un mansubun bi hasfin nuni, fi'ili ne mudari'i wanda aka yi man nasba da sharewa nu'ara. To ina fa'ilin da kace lan yaf'alu, aina fa'il? To sai ka ce bayan ka ce yaf'alu fi'ilun mudari'un mansubun bi hasfin nuni, sai ka ce wa damiru muttasil, wannan waw din, wannan wawi din, wa damiru muttasil mabaniyun ala sukuni fi mahallin raf'i fa'il. Shikenan. Haka kuma koda babu a harafin nasba din in ya zo, kamar misalin farkon da nace mana a yaf'aluna, shi ma zaka samo mar fa'il din a ciki. Kenan yanzu in kace yaf'aluna, sai zama fi'ilun mudari'un marfu'un bi subutin nuni li'annahu min al-af'al al-khamsa. Sai kace a wa fa'iluhu, sai kace wa damiru muttasil, wannan waw din kenan, wa damiru muttasil mabniun ala sukuni fi mahallin raf'i fa'il. Shikenan, ka gama. Saboda haka ma'ana dai in kaga an share nu'ara akan af'alul kamsa, to wani abu ne da zai mai da fi'ilin fataha ya zo a kansa, na daga ai wato harafan da suke canja fi'ili ya zama fataha. To wannan kenan. To ina ga nan gun kwana ne yayi wajen kwana, allati rafa bi subutin nuni, bi sabatin nuni. Za mu tashi kenan walil khafdi thalathu alamatin, nan ne nan din yayi wajen kwana. To insha Allah, to sai mu saki wannan din kuma sai a biyo da karatun ashiriyatun, masha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. To ƴan uwa, idan ba a manta ba, a wannan littafi na ashariyatu mun kwana a harafin ƙarshe na alifun, harafin alif a nan muka kwana. To yanzu kuma insha Allah za mu ɗora, shine ko za mu tashi farkon harafin ba'un kenan insha Allah. Da haka sai a tattara hankula, za mu shiga karatun. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce bata'ata ala zambin bigaibin lakal waibu, ba da minka shaibun ayatun ma biha raibu, bidarika mautun wa huwa gaibun lahu haibu, badari ila al'a'la faqad wadaha ash-shaybu, wa kaffa anil adna faqad fadaha al-aibu, badarta ila al-isyan tahkifu lam takub, barukan an ta'at wal qalbu qad nakab, badalaka haqqun thumma taba'ata man wakab, badalaka haqqun thumma taba'ata man wakab, baka nasu ayyamal khilafi wa lam yakib, lijafnayka sahul lid-dumu'i wala sakbu, bakha'ata biruhin mibla'an bata habiqa, bazizan bisuhutin min malikika abiqa.
Baqita birhanil badani billahawi shabiqa, baqita birhanil badani billahawi shabiqa, badiyun wa tarju an turaka basabiqan, mata aradal buzun al-mukhayyasata saqbu. Bida'atuka ad-da'wa wa bukhlun, bida'atuka ad-da'wa wa bukhlun wa hiddatun, ba'idan an at-taqwa wa zalika iddatu, basha'iruha bu'usun wa zullun wa shiddatun, balita wa fil amali indaka jiddatun, wa aqbahuha mar'un akhu shaybatin yasbu. To ina ga mu kwana haka fa, da yar wahala fa karatun, sai an daure. Allah ka datar da mu. To mala ya ce bata'ata ala zambin, kai ga kanan ka tabbata akan zunubi, kana ta zunubi ka ki ka daina, shine bata'ata, daga bata'a ne. Bata'ata ala zambi, ka tabbata bisa zunubi. Bata'a wazanin fa'ala, mahmuzi ne ko haka ne. Bata'ata ala zambin, kai ga kanan ai aqamta ala zambin, ka tabbata a kayan zunubi, kana ta yi ka ƙi ka daina. Bigairin a ɓoye, sai ka shiga ɗaki ka rufe kanka sai kai ta saba wa Allah. To yaushe har yaushe za ka yi ta wannan? Lakal waibu. To in gaya maka, malai ce to tunda ko ka tabbata kan zunubi a ɓoye, to ko lakal waibu, azaba fa ta tabbata gare ka fa. Alwaibu, alwailu kenan, azaba ta tabbata gare ka tunda ba za ka daina ba. Amma wa'azi, amma wa'azi, amma wa'azi, ka ki dainawa, to azaba ta tabbata gare ka. Badamin ka shaibun, bayan ga furfura nan ta riga ta bayyana gare ka, har ka tsufa ka tsufa amma baka daina sabo ba. Shekara 40 wasa ne, 40, 45, 50, ka yi furfura 60, amma ce baka daina saba wa Allah ba. Kai, wannan akwai takaici, Allah ka tsare mu. Shine malai yake mana wa'azi, yake cewa badamin ka shaibun, ga furfura nan ta bayyana daga gare ka. Ita ko wannan furfura ayatun, alama ce, aya ce ai, ma biha raibu, da babu kokwanto a tare da ita. Ma biha raibu, in dai furfura ta zo maka ai babu wani kokwanto, dan furfura ba ƙarya ba ne, ai gaske ne. Da haka ya kamata ko ka ji tsoron Allah, ma'ana ka kiyaye. Bidarika mautun, mala ya ce mutuwa fa tana cikin gidanka fa, dan kar ka ɗauka da gonugu za ta zo, a'a, tare kuke kwana ku tashi da ita. Kar ka ɗauka ai sai zaka mutun ne ta zo, a'a, dama kuna tare. Bidarika mautun, mutuwa na nan a cikin gidanka, wa huwa gaibun, a ɓoye take, sai dai lokacin yayi tab ka carab ta ɗauke ka. Allah ga zo. Bidarika mautun, mutuwa na nan a cikin gidanka, ba inda ta je, jira take kawai wa'adin yayi bal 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 bal, agogon yana balla, lokacin yana yi carab sai ta ɗauki ranka. Wa huwa gaibun, tun amma fa an ɓoye ta a gidan naka. Lahu haibu, kai akwai kwarjini ga mutuwa, shine lahu haibu. Kai mutuwa, kai mutuwa tana da kwarjini. Da fatan an fuskanta. Bidarika mautun wa huwa gaibun lahu haibun. Ka ji jinasi malamin fa akwai balaga fa, ka duba fa, ya ce mautun gaibun haibun, ka duba wannan shine suke ce mar jinasi. Jinasi akwai wanda zai zo ya zama wato jinasi nassan ma'anar da lafazin, akwai jinasi kuma da zai zo iya ma'anar ne ba lafazin ba. Kaga wannan jinasi ne na ma'ana, gaibu, haibu, waye waye da sauransu, amma shi ba lafazi ba ne. Da haka bidarika mautun, mutuwa dai na nan a gidanka, wa huwa gaibun kuma a ɓoye take, lahu haibu, to wannan mutuwar kuma tana da kwarjini, ka san wannan. Badari ilal a'ala, na ka kai gaggawa zuwa al'amura madaukaka, ka dinga lafulfulin tsakar dare, kana sadaka, kana zumunci, zikiri, salatin annaba, hailala, shine dai a ala din ko badari. Wannan badari luga ne, balarabe kan ce badari badari, wai maza kai gaggawa, kai gaggawa, shine badari. Ai ya zo a muqama ko lokacin da shi Abu Muhammad, ba Abu Muhammad ba, wane ne, Abu Zaidu, lokacin da suka je wani waje ko suka yi damfara ne, suka cuci mutane, to kuma yana so su gudu, sai ke ce da yaron nasa, ya ce badari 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 badari. Ina jin dai ba manta ba haka ne, ko kuma zai aike shi ne, kalmar da ta zo badari badari.
Haka badari ilal a'la, malace yi gaggawa ka tafi zuwa manyan al'amura, ka daina shirman banzan nan, faɗi banza faɗi wofi, ci banza ci wofi, je ka daba ka zauna wai kai awa 1, awa 2, 3 ana ta taɗi, wannan ya wuce a zage shi, wannan ya wuce a ce ai motar ma ai kuɗin banki ya je ya aro, duk zancen banza ne, ai kaza kaza, ai waye ya mutu, waye ya dawo, ai yanzu yan siyasa ma su ma duk yan iska ne, barayi ne, kana ta lissafin dokin rano, duk shi ne wannan. Badari ilal a'la, kai gaggawa ka tafi zuwa madaukakan al'amura. Faqad wadaha shaybu, dan haƙiƙa ga furfura nan fa ta bayyana fa, furfura fa ta bayyana. Kaga to kaga kenan zaka yi ta surutan banza. Wa kaffa ko wa kaffa wa kaffa anil adna, ka kame gaburan wato koma bayan aiki na kaskasi, shine adna, abin da yake kashashe, ka kame ka daina yi duk wani abu na kaskasi, ka daina yin sa dan kana mai da kanka baya, shine wa kaffa anil adna, ka kame gaburan kaskasci. Faqad fadaha al aibu, tunda ga zunubi nan dai ya bayyana, har yanzu da ya yaye kowa ya gani. Da fatan an fahimci wannan dango din shi ma duka dai ga sunan yawwa. To wannan kenan. A malaci badarta ila al-isyani takifu lam taku barukan an da'ati wal qalbu qad nakab badalaka haqqun thumma taba'ata man wakab bakan nasu ayyamal khilafi wa lam yakib lijabnayka sakun lidumu'i wala sakbu. Malaci badarta ila al-isyani, kai ga kanan kai gaggawa zuwa zunubi, har ma sauri kake, sammako kake kaje kai zunubin, ka dira sammako sai kamar a ɗa'ar Allah, amma sai ga mutum yayi sammakon zunubi, wannan ba kyau. Shine badarta ilal isyani, kai sammako, kai gaggawa zuwa zunubi, ta hakifu, kana ta sauri, kana ta sauri, lam takub, wato baka kame kanka ba, da ka kame kanka, baka kame kanka ba, sai sauri kake, kuma inda zaka je ɗin nan gurin da zaka saba Allah zaka je, to kar kai wannan wa'azi ne. Barukan an da'ati, kaji bambanci can ya ce badarta ilal isyani, kai gaggawa zuwa zunubi, ta hakifu kana ta sauri, lam takub, baka kame zuciyarka da ranka ka ki zunubin nan ba, da sai ka kame. Amma kuma nan sai ce barukan an da'ati, amma kuma kana durkushe ga baran da'o'in Allah, baka da'ar Allah, ka zama tsimma a ruwa. In a wajen da'ar Allah ne ibada, ka zama tsimma a ruwa. Idan kuma wajen zunubi ne, sai sauri kake ta yi, badarta ilal isyani takifu lan takub. Amma a wajen da'a fa, a barukan an da'ati, in a wajen da'a ne tsimma a ruwa, kana durkushe, barukan din kana durkushe ana da'ati ga baran da'ar Allah, kai baka zikiri, ba salati, ba hailala, ba istighfari, lafil fulin cikin dare da dai sauransu, duk mutum baya yi. To kaga wannan barukan an da'ati kenan. Wal qalbu qad nakab, wal qalbu, ga kuma zuciyarka ta kyamaci ma aikin da'a, zuciyarka ta kyamaci aikin da'ar baka yi. To da aka gyara ba haka ya kamata kai ba. Badalaka haqqun, gashi kuma gaskiya ta riga ta bayyana gare ka kuru-kuru, ka san abin nan gaskiya ne, in dai kai imani nan salatin annabin nan in kai dai ayi ma goma, zikirin nan, hailala nan duka, to ya zaka dinga wasa? Shine badalaka haqqun, ga gaskiya nan ta bayyana gare ka, amma da gaskiya ta bayyana gare ka, thumma taba'ata man wakab, kawai sai ka je ka bi wanda ikame gabaran da'ar Allah, shine kai aboki da shantakakke wanda yake mai rauni a ibada. Da haka aka ce in mutum zai aboki to ya duba abokin da ya dace da shi. Kar kai aboki da mai kasala, in kai dan makaranta ne, wata ran sai ya shagalantar da kai ba za ka je makarantar ba. Kar kai aboki da mutumin banza, barawo ne ko mai son zuciya, duk dai wanda ba mai azama ba, ba mai ɗamare da ciki ba, kamar kar kai aboki da mace, yawa mutum lusari, a'a kar kai wannan. Shine ne yake cewa badalaka haqqun, ga gaskiya ta bayyana gare ka, thumma taba'ata, sai ka je ka bi man wakaf, wanda ya kame gabaran da'a. Bakan nasu mutane sun yi kuka, bakan nasu mutane sun yi kuka, ayyamal khilafi, a kwanakan saɓani na duniya, ma'ana yau ta zo, gobe ta zo ta wuce, jibi ta zo, yanzu dai gashi an yi azumin watan Ramadana ya wuce, ka gane ko? Yanzu gashi yau yaushe, ba yau Laraba ba, a yau kai Juma'a, to ta wuce, za ta wuce, Asabar ta zo, Lahadi ta zo, To mutane suna ta kuka, suna ta aikin da'a, suna ta kururuwa cikin dare, suna ibtihali zuwa ga Allah, suna ta addu'a, suna ta sallah, amma kai gogan naka sai dai kai ta sharar bacci, ƙwar ƙwar ƙwar, kai ta sharar bacci akan gado. Da safe ka dankara makilin, ka cusa tuwo, ka sha koko da kosai, ka dankara cikin ka, ka kafa, kai wanka, ka caka hularka, sai kasuwa bar akan mashin ko ka ɗau mota, aikin kenan. A'a, malai ce ba haka za ka yi ba. Eh, tunda dai gaskiya nan ta bayyana gare ka, ta bayyana gare ka, to sai ka bi ta. Dan gashi nan bakan nasu mutane sun yi kuka ayyamal khilafi, a ranakun saɓani, ma'ana ranakun saɓani yau da gobe. Wannan kenan. Walam yakif lijafnai ka sakun ga fa'ilin can nan da ya ce bakan nasu ayyamal khilafi, na fassara mutane sun yi kuka a kwanakan saɓani, sai ya ce walam yakif lijafnai ka sakun, amma kai ga kanan sai ka ce, bari mana fassara zauren sosai, sai ka ce sakun zubar hawaye, walam yakif bai zuba ba, lijafnaika ga migiftayyarka. Yawa, ko kuma ka ce, sai ka ce idan ka ɗauko walam yakif lijafnaika sakkun liddumu'i wala sakbu, sai ka ce sakkun zuba liddumu'i ga hawaye, wato sabbin zuba liddumu'i ga hawaye, ma'ana hawayenka ya kwararo, wala sakbun wala kwararar hawaye, to gaba ɗaya kai walam yakif, to bai zuba ba lijafinai ka ga idanka. Ma'ana dai mutane suna ta kuka cikin dare, suna ibtihali ga Allah, amma kai gaba ɗaya baka zub da hawayenka ba, baka yi kuka ba, magibtayyarka idanka a ƙeƙashe, ma'anar kenan. Shine walam yakif lijafnaika sakun, sakun zuba liddumu'i ga hawaye, wala sakabu ko mai zuba da kwarara, wato duk bai zubo ba lijafnaika, walam yakif lijafnaika bai zubo ba ga magibtayyarka, wato shine idanka kenan, kai baka kuka ba, idanka burus a ƙeƙashe, ba tsoron Allah, ba alamar danshi na tsoron Allah. To wannan kenan. Baka'ata bi ruhin mibla'an ba ta habiqa bazizan bi suhutin min maliki ka abiqa baqita bi rahanil badani billahi shabiqa badiyun wa tarju an turaka basabiqan mata aradal buzunal mukhayyasata saqbu. Mala ya ce baka'ata bi ruhin, kai ga kanan ka hallakar da rai, ma'ana ka hallakar da ranka. Baka'a ya hallaka, ya bata, shine baka'a. Baka'ata bi ruhin, ka hallakar da rai, ka hallakar da wani rai. Mai bula'an mai yawan haɗiya, kai dai ka cika ƙoshi ka taka cikinka, aikinka kenan, abin da ka sani kenan. Baka'ata bi ruhin, ka hallakar da wani rai, ma'ana naka, mibla'a mai yawan haɗiya, hayam hayam, ka ci tuwo, ka ci shinkafa, ka ci plantain, ka ci kwai, koyi kenan, gashi nan dai abubuwa daban-daban na kayan abinci, ka cika cikinka. To sai ka hallakar da ran naka saboda yawan haɗiya, ba ta habiƙa, sai ka kwana kana tusa. Eh, ka ci ka ƙoshi sai tusa a gado. To wannan duk ba haka ake so musulmi ya zama ba. Bazizan bisuhutin, kai ga kanan halkaunika bazizan kenan, ka yi kiba da haram, ka ci haram duk ka cika cikinka, shine bazizan, kana mai kiba nan, bazizan bisuhutin, eh, wato bazizan kai mai kiba ne, kamar in an ce bazizan din a iya cewa duk da dai ba fi'ili ba ne, ka gani ai kaga masdari ne bazizan, yawa bazizan bisuhutin, to a iya cewa din kayi kiba bisuhutin da haram, amma ai ba fi'ilin ba ne, ma'ana bazizan kai mai kiba ne, eh, bazizan kai mai kiba ne, kayi mai kayi kato bisuhutin saboda ka ci haram mana, saboda haram. Min malikika abiqa, amma fa ka gudu ka bar mamallakinka Allah, ka bar mahaliccinka Allah, eh, shine abiqan, ya zama kai mai gudu ne, shine nace mana kawai ka gudun kawai, kar kuma wani ce a to ai ya za a yi kuma wannan ai ba fi'ili ba ne, za a fassara shi da fi'ili, a to ai duk ɗaya ne, shi karatun zauren kenan. So abiqan, saboda haka kawai ka gudu min malikika gabaran Ubangijinka, ko kuma abu kaidar abiqan kai mai gudu ne min malikika, wato daga mahaliccinka Allah.
Amma in ka ci ka ƙoshi, ka yi ɗib-ɗib, ka yi wuya, ka yi waye, ba ruwanka, amma maganar Allah ka gudu. Baƙita, mala ya ce baƙita, kai ga kanan ka wanzu ko yawa, baƙita birhanil baɗani, kai ga kanan ka wanzo da wato birhanil baɗani, da hidimar ciki, kai dai ka cika cikinka. Baƙita ko ka ce kara taya birhanil baɗani ko yawa da jinginar ciki, ma'ana hidimar ciki, kai dai ba abin da ka sani a duniyar nan sai bautar ciki. Ka san ita ciki da kake gani wani irin gu ne wanda yake wato shi yake wahalar da mu, shi yake wahalar da mu. An ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, to Iblis shedan kenan da ya zo sai ya ga bakin Annabi Adam, ya kare mar kallo, da ya kalli bakinsa sai ya dawo ya ga duburarsa. Sai shedan ya ce kai kai kai, ya ce tab, amma wannan za su sha wuya, tab, dan adam zai sha wuya a duniya, ga gun sakawa ga gun fitarwa. Yau inda a ce da aka yi baki Allah bai yi dubura gunda kashi zai fita ba, to ba wata wahala, daga kaci ya zauna. Amma ya ce tab, ga wajen sakawa ga wajen fitarwa, akwai matsala fa. To shine malaki cewa baki ta kawanzu, kai ga kanan kawanzu bi rahanil badana da jinginar wato ciki, kana tafiya da ciki, billahi shabiqa, kana mai guru da naman wuya, niki niki, kana tafiya da kyar, billahi shabiqa, kai guru billahi da naman wuya kenan, kai nama wannan kenan. Amma kuma a gefe guda kuma badiyun, kai ga kanan mai jinkiri ne ga baran da'ar Allah, ba ka da sauri a da'ar Allah, amma can dai ka ci ka sha kai kiba har da kyar kake tafiya, amma fa badiyun kana mai jinkiri ga harkar Allah ta ibada. Kuma wannan jinkirin da kake ga harkar Allah, wai watarju an tura ka basabiqa, wai kai ma ƙauna kake yi ku tserarreniya da wanda ya riga ka, wai so kake ku gudu, ku yi gasar gudu. Ma'ana kana haɗa kanka da babban malami, manyan malamai, ko kaga wani mai tsoron Allah ya samu haiba da kwarjini, yana ta ibada, yana ta ibada, kai kuma baka yin ibada, sai dai ka cika koshi kai katon wuya. To kai gani kake wai kai ma yanzu za ku haɗa kwanji da shi, to ai ba zai yiwu ba. Shi ba baɗiyi ba ne, kai baɗiyi ne, ka riga ka yi ƙiba, ka ji daɗi, baka ibada. To amma kuma watar ju, wai ƙauna kake an tura ko an tura ka ba, yau ko an tura ki ba sabiqa, ƙauna kake yi ku tserarreniya, ku wato tajara, wato so kake wai ku tserarreniya sabiqan da wanda in kun yi kuma riga ka zai. Ma'ana kai da baka ibada baka komai, sai kana haɗa kanka da manyan malamai masu ibada, kaga ba zai yiwu ba. Ma'ana dai tarakin su, tafiyar su ta fita ka, kai ba yi kake yi ba, da haka baka isa ka kamo su ba. Wannan kenan. Sai malam yayi wani tashbihi, sai ce to ma in man da haukanka, mata aradal buzuna, mata aradal buzunal mukhayyasata saqabu, mata ta yaya ne ma as-saqabu gurgun jaki, aradal buzuna zai fito na fito da shaho al-mukhayyasata mai ƙarfin baya. Ta yaya as-saqabu gurgun jaki zai fito na fito da shaho mai ƙarfin baya? A ce ga shaho karfa mai gudu, wannan kuma ga gurgun jaki, a ce wai su tsere, kai ma ka san wanda zai riga wani. Ko kuma ga ingarman doki mai gudu, ko taguwa mai gudu, sannan a samu wani gurgun jaki a ce wai su tsere, kai ma ka san wanda zai riga zuwa. Wannan kenan. Da haka bayan da za a yi mutum dan duniya wanda sai dai ya ci banza, ya ci wofi, ya faɗi abin da igana ma ba ibada, ko mai haɗa kansa da manyan malamai ba zai yiwu ba. Ko kuma malami irin yanzu nan da yanda suke yan maja suke tewa Maulana Amirul Wa'izi na raddi na hauka, na ƙarya, na sharri, ta yaya ma za a haɗa su? Ai ba za su haɗu ba. Kun kwana kuna bacci, kuna karɓar kuɗi a gwamnati, sai yawon maula tsiyawa gwamnati. Malam Jabar ya kwana yana bahasi, ya tashi yana bahasi, ba da aiki sai bahasi, in ban da wauta kuma ku zo ku ce za ku ja da shi, ya faɗi magana ku ji ta gingirin, saboda ba ku karatu, ba karatu kuke yi ba, sai bacci, Sai ya zo ya yi magana ka ji ta wata iri, to kana bacci, to kuma sai ka zo ka ce za ka yi mar gyara, me za ka gyara masa? Ko ka zo za ka yi challenge ɗinsa, wannan irin challenge za ka yi mar kana bacci? Na ga a nan Malam Jabar shine albuzunun kenan. As-saqabu kuma ɗan maja, mata aradal buzunul mukayyasatu saqabu, ta kaka gurgun jaki ya isa ya fito na fito su tsirarre ne da shaho mai ƙarfin baya, haka ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Bida'atuka da'awa wa bukhulun wa hiddatun ba'idan an taqwa wa zalika iddatun bashairuha bu'usun wa zullun wa shiddatun balita wa fil amali indaka jiddatun wa aqbahuna mar'un akhu shaybatin yasbu. Mala ya ce bida'atuka ad-da'awa, kai dai ga kanan, kai kullun hajarka, kayan sayarwarka, addu'awa shine lissafin dokin rano, tsikaye. Lissafin ka kenan in ka zauna ba ka da hajar sayarwarka sai tsikaye. Me ake nufi da nan? Abin da ake nufi da bida'atuka da'awa, hajarka shine lissafin dokin rano. Bida'atu haja ma'ana dila, kayan sayarwa, adda'awa kuma tsikaye, ma'ana ka san haka kawai mutum sai ya zauna shi kaɗai ko a ɗaki ko a wani shi kaɗai yana ta lissafin dokin rano, ne kai kana cewa da a ce zan samu miliyan 100. Ka gani wannan lissafin banza kake yi. Duk ka daina wannan lissafi, tafi kasuwa kawai in kuɗi kake so a aikace ake, amma wani lissafin dokin rana na iska duk ba zai yi ba. Ko ka ce kai a yayin na samu miliyan 100 abu kaza zan yi, kaga da zan samu, kai ni da miliyan 10 na samu, wai a ce da in samu mota mai tsada ta miliyan 3 in siya, a ce dai in yi kaza. Kai ta wannan lissafe lissafen zuciyarka sai ta saƙa maka shirme. Ko kuma ka ce kai ina ma, ka san wani haka kawai sai zauna, a ce dai da zan samu, in samu wata hanya a ce gwamna ya san ni, da za a dinga tafiya da ni a gwamnati, ka yadda na dan iya karatun nan kaza kaza, ai ko da za a dan ji murya ta, da zan dan yi kaza, jama'a fa zan samu fa, kai ai da zan yi kaza, ai kaza kaza. To wannan duk hauka kenan. To shine malai yake cewa in banda kai tusku ne shashasha, ya zama kawai bida'atukar da'awa, kai hajar ka kenan ka zauna kai ta tunanen tunanen iska, bida'atukar da wannan ai shirme ne. Kamar wannan shine malai yake mana faɗa, bida'atukar da'awa, kai ga kanan hajarka kasuwancinka shine kawai lissafin dokin rano, kai ta tsikaye, wa bukulin ga rowa tsiya, mutum kuma ka same shi da rowa, wahiddatun ga tsananin wato fushi, duk wannan bai kamata a samu ga ɗan adam ba, ga rowa ga fushi. Sannan kuma ba'idan an taqwa, ka samu mutum kuma mai nisanta ga biran tsoron Allah. Wa zalika iddatun, to wannan fa abu ne mai muni yin hakan ba. A ce kai ba ka da aiki sai tunanin dokin rano, ba ka da wani kayan sayarwa sai tunanin dokin rano, sai rowa, sai fushi da nisanta ga biran tsoron Allah. To duk waɗannan ɗabi'u, zalika iddatun, to wannan idda ne, ma'ana abin ƙi ne, fazi'in ne, abu ne wanda yake mai firgitarwa, idda ne, ma'ana abin ƙi ne, ba a so a dinga wannan. Wannan kenan. To sai me? Bashairuha bu'usun wa zullun wa shiddatun, malai ce bashairuha ko bu'usun wa zullun wa shiddatun. Aha, bashairuha, busharorin wannan duniyar da kake gani, ko busharorin wannan duniyar, ko kuma haɗin wannan lamirin haɗin ya koma bida'atu, ma'ana busharorin wancan bida'at taka, hajar taka, to duk bisharar da za ta yi maka da ya ce bida'atuka da'awa ɗin nan, kai dai kawai menene a wato hajarka shine kawai lissafin dokin rana, abin da babu, kai ta saka a zuciyarka, zan da in na samu miliyan 100. To bisharar da za ta yi maka bu'usin tsanani ne, ka ce da za ka samu miliyan 100, to kaddara ma ka samu din, to ai ta banza ce, kamar mafarki ne. Ka san kakan yi mafarki ka samu miliyan 10, ga kuɗin kuma sun zo, sai ka ji kiran sallah wala limamin unguwar ku ya ce as-salatu khairu minan nawm, sai ka barka kuɗin na ayi ƙarya ne. Ko kuma ka yi bari ga wata shegiyar mota, wata ɗanyar mota ta miliyan 5 an so ma ko an kawo maka ko ka samu, ka yi kuɗi, ka san sai ka yi mafarki ka yi kuɗi, ga shi har ka so mota mala.
Sai ka ɗauka da gaske ne, can daga kaji an ce as-salatu khairun min da kana watsakewa, sai ga ashe ina shirme ne. Shine to kaga bisharar da mafarkin ya baka aikin banza ne. Wannan bisharar ba bishara ce mai kyau ba. Da haka bisharar bida'atu ɗin nan to bu'usun tsanani ne. Shine wato shine bashairuha bu'usun, bisharar wannan lissafin dokin ranar da kake yi ko bisharar duniyar nan tsanani ne fa, wa zullun kaskasci ne da wulakanci, wa shiddatun da kuma tsanani, duk ba zai amfanar da kai ba. Malai ce balita, to ga kanan kuma tsufa ma har ya zo maka, ka tsufa, shine balita, ka tsufa. Wa fil amali indaka jiddatu, ka tsufa amma kuma jiddatun. Wa fil amali indaka jiddatun, duk da tsufan naka jiddatun, kai mai ƙoƙari ne fil amali a cikin gurace gurace, buri indaka gare ka. Gashi fa ka tsufa fa, amma duk da ka tsufan, in an ce balita, ko da yake balita shine kamar tukub tukub haka, shehu shine wato tsoho, wannan kuma balita kai tukub tukub, ma'ana ka tsufa ma har kai tukub tukub. Dan ba mamaki ba ne ka samu tsoho wanda ya tukub tukub amma kuma zuciyar sai buri, to shine balita, ka tsufa kai tukub tukub amma kuma wato wafil amal indaka jiddatu, sai ka samu kuma sai a samu kuma jiddatun ga tsananin ƙoƙari nan fil amali cikin burace burace indaka gare ka. Ai da ka tsufan nan sai ka aiki da tsufanka ka koma ga Allah, to amma kuma sai buri, to shi ma ba a san haka. Wa aqbahuna, mala ya ce mafi sharrin mu mar'un, a samu mutum aku shaibatin dan uwan furfura ya subu, amma ya karkata ga shirman banza, ya karkata ga san duniya, ya karkata da zunubi, to wannan shi ma babu kyau. To alhamdulillah, sai sati kenan za mu tashi bala'u kamalun tartaji minhu billatan balabiluhu tuhdi ilayka mazallatan bakhilta bima yafna wa yarji'u jillatan badat laka alamul manuni muzillatan wa nuruka qad yakhbu wa naruka la takhbu. To dan za mu tashi insha Allah. Allah ka wuce mana gaba. Wassalamu alaikum.
الله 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 الله.